Na Diffa ya ɗauko Mustapha Mamman na Niamey. Mustapha Mamman, Niamey, ceinture verte. Garba Yakuba na Diffa, ceinture orange, bai faɗi ba. Mustapha Mamman, ceinture verte na Niamey, shi ya faɗi. Voilà, in an busa tsayawa. Yakuba Garba na Diffa ya kada Mustapha Mamman na Niamey en 25 secondes.
Ismail Abdu na Niamey, hito hili. Arbitre, a ba Ismail Abdu kaye. Deuxième rencontre. Deuxième rencontre. Deuxième rencontre. Tillabéri, Agadez. Deuxième rencontre. Tillabéri, Agadez. Entraîneur, vérifiez, s'il vous plaît. Tillabéri, Agadez. Tillabéri, ceinture orange.
To, za mu je kokowa ta biyu tsakanin Tillabéri da Agadez. Kokowa ta farko Diffa da Niamey. Diffa ke da kayi uku, Niamey ke da kayi biyu. Yanzu za mu je kokowa tsakanin Tillabéri da Agadez. 'Yan Tillabéri suke zaɓe. Nuruddin Inusa, Nuruddin Musa na Tillabéri, ceinture orange, ya zo ya yi zaɓe. Nuruddin Musa, Tillabéri, ceinture orange.
Za mu gobe aiki muke kuma.
Nuruddin Musa na Tillabéri ya ɗauko Muhammadu Inusa na Agadez. Dukansu sun waɗi. Nuruddin Musa, ceinture orange. Muhammadu Inusa, ceinture verte. Ceinture verte là, n'a qu'à arranger la ceinture, hein, monsieur l'arbitre. Monsieur l'arbitre, sa ceinture là, n'a qu'à l'arranger. Voilà. To. Nuruddin Musa, ceinture orange. Muhammadu Inusa, ceinture verte. Dukansu sun waɗi.
Tillabéri Agadez, Tillabéri ceinture orange, Agadez ceinture verte. Muhammadu Inusa na Agadez ya kaɗa Nuruddin Musa na Tillabéri en 34 secondes. Asalak Wita na Tilaberi ya zo ya zaɓe. Asalek Wita na Tilaberi ya ɗauko Abdulsalam Munkaila na Agadez. Asalek Wita na Tilaberi, ceinture rouge orange, shi ya waɗi. Abdulsalam Munkaila Agadez, ceinture verte, shi bai waɗi ba. Ceinture verte Agadez, Abdulsalam Munkaila Mankan. Abdulsalam Munkaila na Agadez ya kaɗa Asalek Wita na Tilaberi 16 secondes. Muhammadu Yaye na Tilaberi ya zo ya yi zaɓe. Muhammadu Yaye na Tilaberi ya zo ya yi zaɓe. Muhammadu Yaye na Tilaberi ya ɗauko Abubakar Sani na Agadez. Dukansu sun waɗi. Kun yi minti 1 na kokowa. Saura minti 2 ka je hutu. To. Muhammadu Yaye na Tilaberi ya kaɗa Abubakar Sani na Agadez. 1 minute 28 secondes.
Hamza Abubakar, hito hili. Hamza Abubakar na Tilaberi, shiga hili, shiga hili. Arbitre a ba shi kaye. Marwana Adamu na Tilaberi, hito Hili. Marwana na Tilaberi kuma ko yanzu kaga Allah sa ya sa'a bai faɗi ba, kuma yanzu gashi ya samu kaye. Marwana. Troisième rencontre.
Assalamu alaikum. Docteur, akwai da za a yi.
Ok, kuɗan da baka da an saurara. Za a ba ku sensibilisation sako kamin mu shiga gaba da rencontre tsakanin Tawa da Dosso.
Donc, kokowa da ta gama Tilaberi da Agadez. Tilaberi na da kaye 3, Agadez na da kaye 2. 3-2 pour Tilaberi.
Jama'a maza da mata, salamu alaikum. Kamar yadda dai kuka sani, mu ne Muhammadu Idrisa Tankari, magatakarda na ɗalibai na ɓangaren sakandare, collège da lycée na birnin Tawa. Ina a tare da ni, ina tare da Malam Bubakar, rapporteur na Conseil régional de la jeunesse na Tawa.
Donc, Aboubakar Adamou, rapporteur du Conseil régional de Tahoua.
Merci beaucoup, mun gode sosai. Barkamu da sake saduwa a cikin zagaye na biyu na muhawara ta jan hankali ta kira da muke yi ga matasa da ma 'yan ƙasa baki ɗaya. Malam Bubakar, mun gani a yanzu yanda matasa suka gabatar da kokowa ta gargajiya, iri yanda suka gwada ƙwazo da jajircewa da dagewa. Kuma mun gani yanda suke muhawara a tsakanin junansu, suna gaida junansu. Wannan yake ƙara cewa akwai haɗin kai, akwai danƙon zumunci tsakanin matasa na Nijar gabaki ɗaya. Mi za ku ce game da wannan?
To, ina so ka bani dama domin farko na isar da gaisuwar jinjina ga kwamiti mai tsare-tsaren wannan kwamɓala da albitrori da chef de délégation su da 'yan wasansu da suka zo daga jiha-jiha da ma 'yan kallo da duk wanda ke da ruwa da tsaki a wannan kwamɓala, gaisuwar jinjina. Allah ya sa yadda aka fara wannan wasa lahiya, a ƙare ta lahiya, kuma a cimma gurin da aka kafa ta domin shi.
Amin summa amin, Malam Bubakar. Kenan idan muka ce haɗin kan 'yan ƙasa, ya nuna akwai wata kalma da ake ce ma ɗan ƙasa. Wanga muhawara za mu yi ta ne bisa kalma ta ɗan ƙasa. Malam Bubakar, a ganinka ko kuma a naka tunani, menene cikakken ɗan ƙasa?
Camarade Tankari, shi cikakken ɗan ƙasa shine na farko wanda ka yin biyayya ga dokar da ƙasar shi ta shimfiɗa mishi. Ita ƙasarmu da ka gani, ƙasarmu ta Nijar, an ɗora ta ne bisa ga dokoki, an shimfiɗa ta ne bisa ga sharuɗoɗi a fanni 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 na rayuwa. Yin biyayya da taka tsantsan ga wayannan dokoki shina cikin cikon ɗan ƙasa. Kamar misali, wannan wasa ce da ake yi yau, tun da aka fara tana yin ta lahiya, a wace lahiya a cikin nishaɗi. Duk wannan domin ana biyayya ga dokokin da aka kafa ta ne. Shi yasa da ɗan kallo da 'yan wasa da masu tsare-tsare da albitrori, kowa na kiyaye doka wadda anka tanada domin gabatar da ita. To shi yasa a kowane fanni na rayuwa, da yanzu ɗan kallo zai zo ya zamana bisa ga buhu na ya ce nan zai kallo, da ka ji 'yan kallo sun mai tsuwa su da kansu, kai tashi, wataƙila wani zai zage shi. To da kaga wani rikici ya tashi ko wata tarzoma ta tashi ko wani tashe-tashen hankula, akwai wanda ke kiyaye doka. To shi yasa kiyaye doka shina cikin cikon ɗan ƙasa. Shi cikon ɗan ƙasa na biyu kuma, mutum ya sauke nauyin da ya kamata ya sauke ga ƙasa, ya kiyaye abin da ya kamata ya kiyaye, ya isar da abin da ya kamata ya isar, ya bayyana abin da ya kamata ya bayyana, ya sirranta abin da ya kamata ya sirranta na ƙasa, yana cikin cikon ɗan ƙasa. A taƙaice dai, fassara ta cikakken ɗan ƙasa yana da faɗi.
Mun gode sosai, masha Allah. Kenan a matsayina ni na ɗan ƙasa, Akwai nauyi wanda ya kamata a ce ni na sabke ma ƙasata, akwai kuma haƙƙi wanda ya kamata a ce ƙasata ta sabke mini. To menene cikakken haƙƙin ɗan ƙasa akan ƙasar shi?
Dama an zo wurin, musamman mu matasa, wani lokaci a tunaninmu mu kaɗai ke da haƙƙi akan ƙasa, ita ƙasa ba ta da haƙƙi a kanmu. Wannan galib matasa ne sama kai, musamman da an ce ƙasa an ga gwamnati, mu ya kamata a yi ma kaza, a yi ma kaza, a yi ma kaza. Muna da inci akan lafiya, muna da inci akan karatu, muna da inci a ba mu wurin zama, muna da inci a ba mu ruwan sha, muna da inci mu yi annashuwa a cikin ƙasa. Amma mu mance da muna da hakki kuma akan ƙasar nan. Ita ƙasa, ƙasar mu ta Nijar, kamar gida ne wanda kowa na da shi. Kowa da ke a cewa gidan shi ba shi yake kowane haskawa a cikin unguwa. Kuma da a ce gidanku ya haska, da abin jin daɗi ne, kuma da ba zai haska ba inda ba a gina shi ba. To shi yasa ita ma ƙasa tana da hakkin a gina ta. Ita wannan gina ba katanga ce za a ɗauko a birgi ba a kewaye ta. Gina ƙasa yana cikin aiki, kowa a inda yake, kowa a matsayin shi ya yi abin da ya kamata ya yi.
Lalle kenan dai ita kanta ƙasar tana da haƙƙi akan 'ya'yanta. Kenan za mu yi kira a wanga wurin ga 'yan uwanmu, abokananmu matasa, musamman ɗalibai, wanda suke cewa a'a, mu haƙƙinmu ne ƙasa ta yi muna kaza, ta yi muna kaza saboda muna karatu. Ba za mu yi tunanin da cewa ita ma ƙasar nan akwai nata haƙƙi wanda ya kamata mu sabke a bisa kanunmu a matsayinmu na ɗiyan ƙasa ba. Malam Bubakar, mun gani a baya-bayan nan sabbin jagorori na Conseil National pour la Sauvegarde de la Patrie sun fito da wani sabon al'amari na cewa za a gina ƙasa, za a yi refondation cikin ƙasa. To ita wannan gina ƙasan, menene, wace rawa ce matasa za su taka, ko kuma wanne mahimmanci ne matasa ke gare su a cikin wannan al'amari na gina ƙasa?
Wannan gina ƙasa, sai in ce a yau shine kamar kalmar mu ta muhawara a dare da rana, wanda in mun lura ba a jima ba da shugaban ƙasa mai girma Abdourahamane Tiani, président de la République, chef de l'État, ya hito ya yi zagaye a faɗin ƙasashenmu guda takwas na Nijar. Kuma duk inda ya zo shi na isar da saƙo na gina ƙasa. Mafi yawan saƙon nan idan ka lura ana kai shi ne ga matasa, domin mafi yawa su matasan nan su kamar an ɗauko yaƙi ne, an ɗauko gini ne, watakila lokacin za a isar da shi a ƙare shi a ji daɗin shi, to matasa nan ne za su jin daɗin shi. Yalla ma tsohi uwayenmu sun yi abin da sun kai sun fice. To shi yasa ake so matasa suke da ƙarfi, su ne za su tashi tsaye, kowa ya kama. Da an ce gina ƙasa sai kowa da kowa ya kama, ko kowa ce. Sannan kuma matasa mu ne kamata a ce mun shiga sahun gaba wajen gina ƙasarmu ta Nijar.
Masha Allah, kenan ya ku 'yan uwa matasa, abokananmu maza da mata, ya kamata mu gane da cewa mu matasa mu ne goben ƙasar nan. Kenan ya kamata mu kama ma wa'yanga jagorori domin a gina wagga ƙasa Niger ta zama ƙasa matsinciya maɗarminki ɗaya, Niger ta zama ƙasa abin alfahari cikin ƙasashen duniya. Da wannan muke cewa mun gode.
Assalamu alaikum.
To, Tawa, Tawa, Dosso an fara premier combat. Arbitres.
Aiki da tsawo ne, aiki da tsawo ne.
Na Dosso ya kada na Tawa. Ɗan Dosso ne ya kada ɗan Tawa. Dosso ne da Tawa, premier combat. Ok, za a shiga deuxième combat, Dosso Tawa toujours. Ahmad Sani ya ɗauko Muhammad Abdullahi na Tawa. Dosso Tawa. Kai, wanga ɗan Dosso sportif ne, kuna ga abdominaux kin shi. Wanga na Dosso, c'est un vrai sportif. Comparé au lutteur de Tahoua là, c'est le lutteur de Tahoua comme ça. Wai, wai, wai. Wanga ɗan kokowar Dosso, wanga ya kama da ɗan ƙarhe. Kap. Ko ɗan ƙarhe ne ma? Ku gaya mana commentaire da wannan ɗan Dosson nan, ɗan ƙarhe ne ko ba ɗan ƙarhe ne? Musa. Sagiru Auta, Maradi bai ba gana. Maradi bai ba, sorry, Sagiru.
Ba nan take ba, ba nan take ba, kai, kai, nan take, kai, kai, nan take. Kai, kai, kai. Dosso ceinture. Yaran nan na Dosso bana noma, gaskiya noma ta yi, ka ga yanda yaran nan sun ƙoshi. 'Yan Doson nan, Dosso zankey din wallahi kungu gum fa. Formo din kaydiya din a boori Dosso. Wallahi, kaydiya din a boori Dosso gumo gumo. Mate kaŋ ni go di Dosso algurjayzey wo da. Tubaarikalla, masha Allah. Tubaarikalla, masha Allah. Wallahi, bato kuuwa. Hili ya yi kaf. Ya mana, Tawa ne le birnin, ɗan Tawa ne ke kokowa. Ɗan Tawa ya kada, Tawa na kuuwa. Filin Tawa kuuwa. Ga wani yaron Dosso nan mai kama da Aibo shi ma. Ga wani yaro nan na Dosso ya yi kama da Aibo. Yanzu yara sabon 'yan kokowa, duk forme Aibo suke yi. Dosso ceinture rouge, Tahoua ceinture vert.
Sapeur, ku hito. Bar shi kai. Bar shi. Yaro an kada shi gaban public ɗin shi, yaro ya ji kamar ya jimu. Yaro, kar ka yi kuka, haka nan ne. Kokowa ko gida ana kada mutum, yaro. Tashi. Tashi. Ok, il a raison, si sa copine est présente, kar ya tashi ko. Tana yiwa ko budurwar shi wurin nan. Wallahi. Kai, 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 kai. Kai, kai, kai. Wane? Amin arbitre, babu kayi mana. Babu kayi. Wallahi ɗan Dosso ya kada. La ilaha illallah. Kaf. Kuna ga ko technique. Kai yaro, akwai avenir gare ka. Akwai avenir gare ka. La relève de Issaka Issaka là est déjà assurée. La relève de Issaka Issaka assurée. La relève de Issaka Issaka assurée. Ouais, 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 ouais.
Zinder ina ne ya ce ma? Ah, Zinder Maradi. Zinder Maradi ne za su shiga yanzu. Zinder Maradi. Zinder Maradi. Bachir Basho, ah, c'est très beau, c'est très beau, vraiment. Il y a des belles combats, des techniques. Et effectivement, la lutte, c'est la base. Les belles combats, comme on dit, kokowa masu kyau wannan, murge hannu, ka dai zankai fa. Sai yara. In kana kallon kokowa yara ne, za ka ga technique kala-kala, iri-iri. Tout genre de technique, c'est avec les enfants. Chef. In kuna kallon kokowa yara ne, za ku gani technique kala-kala, kayi kala-kala. Parce que su, ils n'ont rien à perdre. Ils n'ont rien à perdre. Donc kokowa mai kyau ne za su yi. Masu neman 10 millions ne sai sun tsaya sun yi wani wayo-wayo quoi. Wannan ga ƙarhinka da technique ɗinka duk da ka iya kana sa shi. C'est comme ça. Voilà. Non, voilà, voilà, voilà. Yayin no ay faham kaŋ nooru no sasa. Na ce kana ga kokowa. Wallahi. Nan ne ya da kokowa masu kyau, amma mutane ba sani. Ita wannan masu neman 10 millions su wayo-wayo suke yi.
Nawa réclamation ba.
Je ka, je ka arbitre, je ka, dare yayi. Je ka, dare yayi. Voilà, Zinder ceinture rouge, Maradi ceinture vert. Zinder ne yake zaɓe a ceinture rouge, Maradi ceinture vert. Wane ne an kada? C'est rouge qui a terrassé ou bien vert? Ni ban gani ba.
Ah, c'est comme ça, c'est comme ça. Surtout kaŋ gurja ra, i si ga no gaabi, i si ga no haŋ kaŋ kamata nda. Hein? Wane ne wannan? Yakuba Ayuba Adam. Merci mon fils, regarde ton compte Maïni t'as un cadeau. D'accord, je vais vérifier, tonton. Ah, ça fait plaisir. Wannan nake so in sha. In ka je, an dai le compte Nita là, il faut vérifier. Kai ma, tu vas avoir le courage, kana wani ƙarfi yana shigowa, shaf shaf. Wallahi. Eh mana, voilà, je vais regarder. Merci. Allah ya saka da alheri. Abubakar, ya ne, c'est bon da dama. Merci beaucoup, vraiment. Merci. Kana nan, kana abun gane. Kana kallon live cin ne? Kana kallon live cin? Oh, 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 oh. Voilà, on est toujours Zinder Maradi ne suke yi kullum. Zinder Maradi. Zinder en ceinture rouge, Maradi ceinture vert. Voilà. Yanzu hadda Risanci ya ce mana rubutu da shi. Ko ban san Risanci ne wannan ko Shinuwanci ne. Kap, akwai aiki kenan. Voilà, ga ɗan Zinder nan. Ko da mi ka zo an yi ka. Garin akan laya. Wa Damagaram gida. Ka so abin da ake so a zauna lahiya. Maradi, la capitale économique. La capitale Gobir et Katsina. Bonsoir. Voilà. Donc toujours dans le cadre du championnat national scolaire, chaque région a amené cinq lutteurs. Donc, nous sommes dans la deuxième journée. Malheureusement, ce matin, il y avait eu des combats, mais nous n'étions pas au courant. Ƙarshe da safe an yi kokowa, ba mu sani ba. Amma gobe da safe, insha Allah, muna zakkuwa mu sa kuma a kalla. Yau da safe ashe sun yi kokowa, ba mu sani ne ba. Insha Allah. Gobe da safe, il faut suivre. Gobe da safe muna kokowa. Muna saka shi kuma, in Allah ya kai mu da rai. Wallahi na ce ma yaran ga dukkan su sai ka ce ma Laminu Mai Dabba ne ya former su duka. Sai ka ga sun aje dan kokowa saman kafaɗa sun jeyar. Wallahi. Sun iya kokowa, arbitre. Yau. Wane ne ya ce a kada? Voilà, il y a un tonton qui me dit de regarder mon compte Maïnita là. Moi, j'ai regardé, il n'y a rien, hein. C'est comment? Bai zo ba ba. Si tu m'entends là, bai zo ba. Diba, diba envoi cinka. L'histoire de Signac, vraiment. Ah, shi ne ka rubuta Turanci wannan. Chifinak au Niger. C'est où Chifinak? Chifinak au Niger, c'est où?
Kare. C'est fini pour aujourd'hui. Ah, ok. To, jama'a, assalamu alaikum. La journée d'aujourd'hui est terminée. Donc, on se prend demain matin, s'il plaît à Dieu. Voilà, mu doci juna gobe da sahe in Allah ya kai mu. Irkoy ma iri cabe susubay da baani, iri ma ye ga care kubay koyne ga gurja wo guna care bande. Donc, hunkuna zaaro a ban. Merci beaucoup.